Gwamnatin Neja ta dakatar da Isa Assalafi Garo. Hakan ya biyo baya bayan ƙara da aka kai wa gwamnati kan tuhumar shi da karatu mai tada hankalin al'umma.
Wannan takaitaccen saƙo ne a bisa abin da ya faru jiya wanda ake ta cece-kuce a kai. Gwamnatin jihar Neja ta dakatar da mu daga wa'azi. Eh, wannan haka ne, dakatar da mu ta yi, ta ce tana so ta yi bincike, sai da an kawo mata ƙorafi cewa muna da'awa wanda yake tada hankali ko ke kawo yamutsi, wannan kuma haƙƙinta ne. Sai ka ce to ba matsala, sai ta dakatar da mu ne na wani lokaci. To muna sa rai dai za mu ba ta nan da wata 2 sai ta gama bincikenta sosai. Saboda haka wannan ba abin tada hankali ba ne. Amma maganar da ake cewa ta hana mu karatu kwata-kwata, a wannan ƙarya aka yi mata. Kuma ita ma bata faɗa mana haka ba. Saboda ba wanda ya isa ya hana mu da'awa na dai addinin musulunci, ba huruminta ba ne. Saboda ba ita ta sa mu ba, kuma ba ita ta iya hana mu ba. Saboda mu ba 'ya'yanta ba ne, mu ba 'yan ƙungiyar uban kowa ba ne, Allah sa kai bahaushe ne. Mu ba ɗan ɗarika ba ne, ba 'yan shi'a ba ne. Ba mu ƙungiyar kowa, ba mu kare kowane malami a duniya. Saboda haka mu wannan shine da'awarmu, kuma daga Kur'ani muka samu lasisin yin da'awa. Saboda haka in kana so ka hana mu da'awa, sai ka buɗe Kur'ani ka ce gashi Allah ya ce kar ku ƙara yin da'awa. Sai da haka wannan shine. Lasisin da'awa kuwa a Kur'ani ne. Allah subhanahu wata'ala yake cewa wal asr innal insana lafi khusr illa allazina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Wannan ita ce aya wanda take ba kowane musulmi mumini dama yin da'awa. Allah yake cewa ina rantsuwa da lokaci, kowane ɗan adam ɗan wutan jahannama ne. Wata launi ji fasaran ta yi kwakwam. Ya za Allah ya ce innal insana lafi khusr, mu ce kowane ɗan adam yana wutan jahannama ne. Na'am, haka fasaran yake. Domin aka ce asara shine ake nufin mutum mai ya asarar lahiransa ya shiga wuta. Kamar da Allah ya faɗa cikin suratul Zumar, Allah yake cewa qul innal khasirina alladhina khasiru anfusahum wa ahlihim yawmal qiyamah ala dhalika huwal khusranul mubin. Allah ya ce wannan ita ce asalin asara, wa'annan wanda suke asaran dukiyoyinsu da iyalansu a ranar tashin kiyama. To wannan ita ce asara. Saboda haka in baka so ka zama a cikin asararru, dole ka zama a cikin mai masu kira zuwa ga addini. Shi yasa wannan ita ce aya ta ba mu lasisin kiran mutane zuwa ga addini na gaskiya.